Amfani da miyagun ƙwayoyi na ci gaba da yin girma a duniya. A shekarar 2021, bincike ya tabbatar da cewa mutum ɗaya cikin kowane mutum 17 masu shekaru 15 zuwa 64 a duniya sun yi amfani da ƙwayoyi cikin watanni 12. Adadin masu amfani da miyagun ƙwayoyi ya ƙaru daga miliyan 240 a 2011 zuwa miliyan 296 a 2021, kashi 5.8 na yawan al'ummar duniya masu shekaru 15 zuwa 64. Akwai ƙasashe 195 a duniya, wanda jimilla ya ƙunshi ƙasashe 193 waɗanda suke membobi ne a Majalisar Ɗinkin Duniya, da ƙasashe biyu waɗanda ba membobin sa ido ba ne, ciki kuwa har da ƙasar Falasɗinu. Sannan akwai ƙasashe 11 da suka haɗa da Taiwan, Kosovo, Arewacin Cyprus da tsibirin Cook, jimilla 206 kenan. Dokokin dukkan waɗannan ƙasashe ya tanadi hukumomi masu yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, baya ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke mara wa gwamnatocin ƙasashen baya wurin yaƙi da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. A kowace shekara gwamnatocin ƙasashen duniya na ware maƙudan kuɗaɗe don yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Sai dai maimakon a ga tasiri, kullum ƙara ta'azzara yake yi, sakamakon yadda ake zargin wasu manyan 'yan siyasar duniya da alaƙa ta kai tsaye da safarar miyagun ƙwayoyin. A ƙasar Venezuela, an tuhumi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Tarik Zidane Al-Assami Madda, wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasar Venezuela daga shekarar 2017 zuwa 2018. A ƙasar Honduras kuwa, an tuhumi Juan Orlando Hernandez, tsohon shugaban ƙasar daga 2014 zuwa 2022, kan laifin safarar miyagun ƙwayoyi da bindigogi. Kazalika, gabanin zaɓen 2023 a Najeriya, an zargi shugaban ƙasar Bola Tinubu kan harkokin safarar miyagun ƙwayoyi. Sai dai daga bisani zargin ya lalace bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Akwai manya-manyan 'yan siyasa a ƙasashen duniya da ake zargi da alaƙa da safarar miyagun ƙwayoyi. Kuma ana zargin suna amfani da harkar domin ɓatar da kuɗaɗen da ake zargin sun sace a lokacin da suke riƙe da madafun iko.